Alhassan Ado Doguwa ya zargi shugabar ƙaramar hukumar Tudun Wada Sa'adatu Salisu da ɗaukar 'yan daba domin a farmaki mambobin APC. Ɗan majalisar ya ce ma'aikata a wani kamfani a Tudun Wada sun samu rauni bayan 'yan daba sun mamaye wurin a ranar 28 ga watan Agusta. Rundunar 'yan sanda ta tabbatar da karɓar ƙorafi daga mambobin APC tare da gayyatar shugabar ƙaramar hukumar domin yin bincike. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Ɗan majalisar wakilai daga mazaɓar Doguwa da Tudun Wada, Alhassan Ado Doguwa, ya yi zargin cewa 'yan APC na fuskantar barazana a Kano. Ya zargi shugabar ƙaramar hukumar Tudun Wada Sa'adatu Salisu da hannu wajen kai hare-hare ga mambobin jam'iyyar APC a jihar Kano. Doguwa, wanda shine shugaban kwamitin harkokin albarkatun man fetur a majalisar wakilai, ya bayyana hakan ne a wata hira kamar yadda The Cable ta rahoto. Ya bayyana cewa hare-haren na barazana ga rayuka da kuma zaman lafiyar tsarin dimokuraɗiyya a jihar. Zargin kai wa 'yan APC farmaki a Tudun Wada. A cewar Doguwa, a ranar 28 ga watan Agustan 2025 ne wasu da ake zargin 'yan daba ne suka mamaye wani kamfani da ke Tudun Wada. Jaridar Leadership ta rahoto cewa maharan sun raunata ma'aikata da dama, inda ya ce mafi yawan waɗanda suka jikkata mambobin jam'iyyar APC ne. Ya ƙara da cewa ba wannan ne karon farko da aka kai wa mambobin jam'iyyar tasa hari ba, domin an sha kai musu farmaki a lokuta daban-daban cikin jihar. Wannan ɗabi'a ce ta rashin imani kuma ba za a lamunce ta ba. Duk wanda ya yi irin wannan aiki ya saɓa wa doka kuma dole ne ya fuskanci hukunci, in ji shi. Matakin da 'yan sandan Kano suka ɗauka. Kakakin rundunar 'yan sanda a Kano ya tabbatar da cewa sun samu ƙorafi daga mambobin APC na ƙaramar hukumar Tudun Wada. Ya ce waɗanda abin ya shafa sun haɗa da shugabannin jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar, inda suka yi zargin cewa shugabar ƙaramar hukumar ce ta ɗauki nauyin farmakin. A cewarsa, an riga an miƙa goron gayyata ga Sa'adatu Salisu domin ta bayyana a gaban jami'an tsaro. Alhassan Ado Doguwa ya yi gargaɗi. Doguwa ya yi gargaɗin cewa duk wanda ke riƙe da madafun iko bai kamata ya yi amfani da matsayinsa wajen cutar da al'umma ba. Ya ce idan aka bar irin waɗannan lamura ba tare da an ɗauki mataki ba, hakan zai iya haifar da barazana ga dimokuraɗiyyar Najeriya. Sannan ya kuma buƙaci hukumomin tsaro su yi aiki da gaskiya da adalci domin tabbatar da cewa waɗanda ake zargi sun fuskanci hukunci. Doguwa ya yi nuni da cewa siyasa hanya ce ta hidima ga jama'a, ba hanyar zalunci ko amfani da ƙarfi ba.